Alƙur'ani bai control ɗinka ba. Kai ne da sunan ƙungiya za ka control ɗin al'umma? Kai Alƙur'anin Allah, manzon Allah bai yi control ɗinka ba, ba ka yarda da maganar shi ba, ya ce kamar ƙabilanci, kuma kai da ƙabilanci ne za ka control ɗin al'umma? Wannan yaudara ce, wallahi yaudara ce. Mu yi taka tsantsan, mu san abin da muke ciki. Mun haɗin wannan maganar ba don mu ɓata kowa rai ba, walakin don mu dulla al'umma mu akan alkhairi, mu kuma hazar da al'umma mu akan sharrin da yake taryota. Kafa ƙungiya ta ƙabilanci a cikin ƙasar Nijar sharri ce, la khaira fiha min awwaliha ila akhiriha, la min qaribin wala min ba'id. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwana 'yan Nijar, yau muna 17 ga watan Abrilu, watan 4, shekara ta 2026, muna ranar Juma'a. A yau zan yi tsokaci, yan uwa 'yan Nijar, akan wani maudu. Dama na yi bayani akan shi, wannan kashi na biyu ne kenan, zan ƙara bayani akai akan yan uwa na Hausawa na Nijar. Wannan magana ba muna yin ta ba ne dan mu ɓata wani rai, la wallahi. Ba muna yin ta ba dan wani ji haushin mu ko kuma dan mu bai wani haushi, la wallahi. Ba kuma muna yin ta ba ne dan iyawa, dan a ce mun iya, la, duba shi ba ne ba. Ikhwani wa akhawati, muna yin ta ne dan daidai gwargwadon abin da muka sani, abin da yake tafiya a tsakanin Afirka da sauran al'umma da sauran ƙabiloli na namu na Afirka. Rubama 'yan uwana 'yan Nijar Hausawa an zo musu da wata fuska wadda ba san da ita ba, amma duk da haka muna so mu ja hankalin 'yan uwanmu 'yan Nijar. Maganan kabilanci na Hausawa da sauran kabiloli na ƙasar Nijar da shi nake so mu ƙara munakasha kan shi, mu ƙara buɗe abin. Muna so mu gane menene alkhairin ƙungiyoyi na Hausawa da ake so a kafa, me ake nufi da su? Hal ana nufin haɗa kan 'yan ƙasa ko ana nufin ƙimar Hausawa? Ya kamata mu san wannan ko mu gane menene manufa. 'Yan uwa na Hausawa, Hausa Allah ya albarkace ta, ba tare da kun yi ƙungiya, ba tare da komai ba, ba tare da ƙabilanci ba. Hausa Allah ya yi mata albarka. Yare da yawa ya zauna da Hausa har ma ya manta yaren shi, ya koma shi Bahaushe ne. Menene matsalar ka kai Bahaushe akan wannan? Menene zai dame ka kan wannan? Kuma me ya dame ka? Babu. Na'am, babu. Turawa ƙoƙari suke yi harshen su ya cinye duniya gaba ɗaya. Kai kun Bahaushe da Allah ya wa yarenka albarka, kai kun kake baƙin cikin wasu suna magana da yarenka? Ya kamata mu dawo mu duba mu gani. Ƙabilanci sharri ne, babu hanyar da zaka gyara shi ko zamantakewar rayuwa ko kuma cikin addinin Musulunci. Abin da sa ku ga na sake dawowa akan wannan maudu'in, akwai maganganu na ƙara ji da dama akan ci gaba da kiran ƙabilanci na haƙiƙa irin na jahiliya a cikin Hausawanmu na Nijar. Wato ina so ku gane wannan ƙungiya ce wadda ta taso daga wajejen nan, wajejen Sudan ɗin nan, ta gangaro zuwa Najeriya. Nafsu shai, ko kun ƙi ko kun so, ƙungiyar ɗaya ce. Ko da sun zo muku da wata siffa daban, walakin asalin ƙungiyar da ita ce. Akwai wata mata, ita ke jagorancin wannan ƙungiya. Wannan mata, kowa in dai kai kana shiga social media zai yi kasanta, tana da shahinta a cikin Facebook da sauransu, da YouTube da sauransu. Tana maganganu, daga cikin irin maganganunta da akan kishin kabilar Hausa, kamar yadda take faɗa a cikin maganganunta wanda suke munana ne mu a wurinmu, cewan ko sallah kar ka yi a masallacin wasu kabila, sallah kar ka bi wani malami in dai ba kabilar ka ba ne ba, kabilar Hausawa. Wannan abun muna ganin ya yi zafi da yawa. A cikin irin ƙazamun maganganunta, farkon abin da take buɗe magana da shi, za ta duba irin manyan malamai wanda suka gabata irin su Ɗan Fodiyo, ta danna musu zagi.
Da sauran sarakuna na gargajiya da sauran sarakuna na musulmi, kowanne sai ta zage su da sunan kare ƙungiyar Hausawa zalla. Shi yasa ku gani hankalinmu bai kwanta ba da aka ce wannan ƙungiyar ta gangaro ta bayyana a Nijar ma za a kafa ta. To shi yasa ku ga hankalinmu ya tashi, domin mu a ganinmu, a tunaninmu, kamar ana so a maida Bahaushe baya ne, ba ci gaba ba ne ba. Menene baya? A ce ana so a maida ka ayyamun jahiliyarka, tsarin ka irin na jahiliya na da. Menene riban da aka ci? Sanin kowa ne, gabanin addinin Musulunci ya ƙarfi a cikin Afirka, kowa san al'ada ta kowace kabila maguzanci ne ake yi, kowace kabila ayyan kanat. To a wannan lokacin, a wannan karnin, a ce muna kira akan wannan kabilancin, menene riban mu? Balma na ji Hausawan har suna cewa kamata ko carte d'identité in za a yi, kowace kabila a rubuta ƙarshe kabila kaza, kabila Hausawa, kabila Zabarma. Wannan shine ainihin kabilanci na jahiliya. Na san masu wannan maganar suna tunani ai ƙasashen Larabawa suna rubuta kabilolinsu. Wa ya ce muku in sun rubuta addini ne suka yi? Wa ya ce muku ƙasashen Larabawa suke rubuta ƙarshe jinsiya fulan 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 kabila kaza? Wa ya ce muku wannan addini ne? Bal wallahi jahilci ne. Na'am, kuma shine asalin kabilanci. Kuna da ilimin a duk yadda addinin nan ya bayyana a yau a cikin kabilai, a cikin kabayil ɗin Laraba, akwai wanda wani baya auren kabilar wani, wani ba zai ba wani ba shi darajar shi ta fi ƙarfin ta wuce wannan. Kun san da wannan? Ɗan uwana, ya kamata mai hattara. Rubbama niyyar ku ko Hausawan Nijar alkhairi ne, walakin cikin ba ku sani ba, mukiyanku za su yi amfani da ku ba tare da kun samu idrakin me ake nufi da ku ba. Domin duk wanda ka gani an yaudare shi, lokacin da aka zo mai yaudarar bai iya ganewa. Duk wannan ƙungiyoyin da kuka gani masu ɗauke da makamai, da yawan ainihin ƙungiyar an kafa ta ne da irin wannan yaudarar, ba tare da an nuna maka ainihin abin da ake nufi da kai ba. Sai ka shiga tsamo-tsamo, ka bayyana, kowa ya san kai ne shugaban wannan ƙungiya, kowa ya nuna ka, ƙasa ta san da kai. Gobe kuma sai a sako muku wani sharri da sunan wannan ƙungiyar, har ma ya kai a baku makamai. Kuma kai kuma an ce kai ne shugaban wannan ƙungiya, kaga baka da maraja, baka da raja'awa. Gwamnati ta riga ta san kai kai ne, al'umma ta san kai kai ne, kenan kai ne zaka zama shugaban 'yan ta'adda. Kenan gobe baka da makawa, dole ka ci gaba da ta'addanci, ko kana so ko baka so. Haka aka yaudari wannan ƙungiyoyin da kuke gani. Hatta ƙungiyoyin addini da yaudara aka kafa su. Dan wani mutumin mubasharta in ka fito ka ce mishi zan karantar da kai, zan baka ilimi, ka je ka kashe musulmi a masallaci, ka kashe musulmi a kasuwa, ka kashe musulmi a cikin gidajensu, wallahi ba zai taɓa yarda ba. Amma sai an yaudare shi, an yi yawo da hankalin shi, an yawo da ƙwaƙwalwa, sai waye gari kwatsam ya gan shi ɗan ta'adda ne ba tare da ya shirya ba. Kazalika yaf'alun, haka nan dai muke mu suke aikatawa a kawunan mu. Don haka yan uwa, ba ƙiyayya ba ce ta sa muke magana ko don mu ɓata wani rai. Ku yi haƙuri Hausawan Nijar, muna ganin haɗarin da zai tunkaro ƙasarmu ne, kuma muna jin tsoro, muna jin tsoro. Ba wai don ko kaddara kowace kabila cikin ƙasar Nijar ta yi ƙungiya, kaddara kowace kabila cikin ƙasar Nijar tana da kabilanci, hal shi kenan zai iya kawo hujja idan su sun yi kabilanci sun saba wa Allah, ni ma in ce dole sai na yi kabilanci na saba wa Allah? Dan waccan kabila tana kabilanci, tana kiyayya da al'umma, sai a ce ni ma dole, tunda ni ma Bahaushe ne, ni ma bari in zo in saba wa Allah, in ƙi Allah, tunda a ƙasar kowa na ƙin Allah. Menene riban ku a nan? Menene ci gaban ku a nan? Ya kamata ƴan uwana ƴan Niger mai hattara da abin da ke taryo mu, yake tunkaro mu. Dan gaskiyar magana, kabilanci sharri ne.
Kowace ƙabila take yi. Kuma bari in ƙara buɗewa 'yan uwa na Hausawa. Ƙabilar Hausawa a duniya tana da yawa. Idan kowace ƙabila a cikin ƙasar Nijar ta yi ƙabilanci, ta tsani kowace ƙabila, abu ne basita mai sauƙi saboda ƙilla ce. Amma a ce Bahaushe ya fito da ƙabilanci saboda yawan ƙabilar shi, saboda yawan al'ummar shi, kuna ganin ƙasar za ta zauna lafiya lau? Kuna ganin ƙasar za ta yi kyau a wannan ƙarnin da muke ciki? Bicin Allah ya yi mana ni'ima ta addinin Musulunci, Allah ya ba mu Alƙur'ani, me muke nema a rayuwa? Aksarin inda muke dogaro a kai ba muraji'a ba, ba marja'i ba ne ba. Aksarin kutubun tarih, duk littattafan da suka ba da tarihi na kowace al'umma, ba qat'iyyan ba ne ba, ba labari ba ne tabbatacce yaqinan. Ko su suna sa maka taraddud, sai su baka labari, in ka koma wani littafin sai ga ba haka yake ba, in ka koma wancan littafin sai ga ba haka yake ba. Ashe da wannan ka kafa hujja ka karyata Alƙur'anin Allah? Da wannan littafin na tarihi har ya iya zama maka hujja ka kalubanci addinin Musulunci, ka kalubanci Alƙur'ani? Yan uwana yan Niger, wuri bai kure mana ba, ya kamata mu san abin da muke ciki. Wannan ƙungiya da aka ɗauko ta Hausa, wata manufa ce aka zo da ita ta ƙiyayya ga al'umma. Abin da yasa nake gaya muku, ba mu san ta Nijar ba, ba mu san me ake nufi da ita ba, amma dai silsilar ta ɗaya ce da ta Najeriya. Ita kuma ta Najeriya, ƙungiyar Hausawa zalla, ƙungiya ce ake so a maida ta ta maguzanci na jahiliya da aka yi, a fidda addinin Musulunci a cikin ta gaba ɗaya muli'an. Wannan shine ainihin abin da ke faruwa. Don ba wai iftira ba ne ko ƙarya, a'a, abin da ita wadda take ita ce shugaban ƙungiyar take ayyanawa, wallahi a cikin sha'airar Islam babu abin da bata soka ba. In mutum yana buƙata ya raja shafinta, ƙungiyar Hausawa zalla, ya duba, ya koma ya yi nazari, ya duba da kansa, ya ji da Hausa suke bayani ba da wani yare ba. Ka ji abin da suke cewa akan addinin Musulunci da akan malaman addinin Musulunci, bal hamma akan haram Makka, Baitullah, duka sun yi magana akai, sun soke shi. Da haka yan uwana, dukkan silsila ɗaya ce, ko dai ku wanda suka zo muku da fikirar ba su buɗe muku aiki a buɗe ba. Kuma daga cikin aikinsu, in ba ku gane, ku gane, akwai nazari na ɗaukar makamai a yaƙi wasu ƙabilu. Na'am, kamar yadda na gaya muku, wannan su suke faɗa da kansu, akwai nazari na ɗaukar makamai a yaƙi wasu ƙabilu. Na'am, dan abin ba ƙarami ba ne ba. Muna cikin wannan lokaci mai albarka, mai alkhairi. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala hissa mana cikin Alƙur'anin sa, Allah ke cewa: "Wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wa dhkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun." Surat Ali Imran, aya ta 103. Ikhwani, idan muka duba wannan ayar muka yi ta'amuli da ita, ai ka kare magana wani kabilanci. Allah ta wa atasimu bi hablillahi jami'a, ai hiya kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Allah ta kawai mu riko da wannan kawai, ita ce kabilancin mu gaba, ita ce kabilan mu wannan. Wa atasimu bi hablillahi jami'a. Kun san ma'anar jami'an ko? Gaba ɗaya kowa da kowa ya riƙi kalmar la, duk wanda ce la ilaha illallah, khalas, inta alqadiyya, dan uwanka ne. Ashe ukuwar da Allah ya hada, ai ukuwa kake nema wadda tafi wannan? Wani dangantaka kake nema da mutum wadda tafi wadda Allah ya hada maka da shi? Sai ya ƙara cewa wala tafarraqu, kar ku rarrabu. A wannan lokaci ne wani ke cewa wai a hafiza carte d'identité, a rubuta kabilarka, a rubuta kabila. In Zabarma ne, Bazabarme ne kabilar shi, in Buzu ne, Buzu ne, in Bahaushe ne, Bahaushe ne. Baicin Allah ce wala tafarraqu wa zkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya mana. Kun san ko ta ni'ima ce? Ni'imar Islam. Man qala la ilaha illallah, khalas. Wata dangantaka kake nema da shi? Ka auri diyata, auri diyarka, Bazabarme ne kai, Buzu ne kai, alhamdulillah, intahaina. Ish, me muke so?
Ranar kiyama Allah bai tambayar kabilarka, babu ruwan Allah da kabilarka. Allah ba zai taɓa dawowa ba ce ina kabilarka, ya aka baka kabila ba, ya aka baka shugaban kabilarka ba, babu wannan magana a wurin Allah. Ƙarshen aya Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Kun san ko menene hufra ta wuta da Allah ya anqadhar da mu'minai akan ta? Ha, ita ce ta adawa, ta kabilanci. Na'am, Allah ya kawo ni'imar Islam, ya haɗa muminai wuri guda suka zama ikhwana. Akwai abin da kake nawa bayan wannan? Wata kabila kake so? Wata daraja kake so? Ai littafin tarihi zai goge maka wannan ayar. Da wani littafi zaka goge wannan ayar? Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-aya la'allakum tahtadun. Haka Allah ke bayyana mana ayoyi dan mu shiryu. Ikhwani, wallahi ba ma wannan maganar dan mu bata wani rai ko dan wani ji haushin mu ko dan wani ji mun iya. La, muna duba abin da zai samu al'ummar mu ne, muna duba maslahar al'ummar mu ne. Babu wata maslaha a haifar da wata ƙungiya ta kabilanci a cikin ƙasa, babu. Kuma duk irin yadda zaka tsarkake ka yi kwaskwarima, a'a, kai kana son ka yi ƙungiya ta Hausa ba da kabilanci ba, la wallahi dan kabilanci za ka yi ta. In baka da kabilanci a cikin zuciyarka, ba za ka taɓa ma irin wannan tunanin ma ranka. Tunaninka kabila take kabilanci. In kai mutum ne mai dogon nazari, yaya za a yi ka janyo hankalinsu, ka waye musu da kai su bar kabilanci? Shine ci gabanka. Ba wai dan wata kabila tana kabilanci kai maka ce sai ka yi ba, dan wani na jahilci ka ce kai ma sai ka jahilci, bal ba dan wani ya zama kafiri ba ka ce kai ma sai ka zama kafiri. Domin kabilanci yana iya kai mutum kafirci, domin kabilanci yana iya ƙaryata Alkur'ani, dan babu yadda za ka yi kabilanci har sai ka ƙaryata littafin Allah. Wata irin hujja kuke so Allah ya baku don kwaɗa kawunanku? Ha, kuntum ikhwana ikhwanan. Wata dangantaka kake so wadda ta wuce ta addinin musulunci? Ayi kabila kake nema? Wata kabila kake so? Ai duk mutumin da ce la ilaha illallah ai ya zama kabilarka. Duk mutumin da ya kalma ta la ilaha illallah a matsayinka na musulmi, wallahi ya zama kabilarka. Ikhwani, kar mu yaudar kanmu, kar mu yaudar kanmu. Ƙasar mu bata buƙatar wannan lokacin, ƙasar bata wannan buƙatar. Ƙasar mu tana buƙatar mu haɗa kan al'umma. Kada shugabanni manya manyan malamai, muna ganin ku, masha Allah tabarakallah, za ku iya ku riƙe ƙasar ku ja al'umma, amma kuma kuna biya yara ƙanana jahilan addini, suna wautar da hankalinku. Wallahi idan har Alƙur'ani bai iya control ɗin al'umma ba, kai da sunan ƙungiyar Hausa baka iya control ɗin al'umma. Hujjar da kuke kawai ai in Bahaushe ya kaza za ku control, wallahi ba ku iyawa. Kai Alƙur'ani bai control ɗinka ba, kai ne da sunan ƙungiya za ka control ɗin al'umma? Kai Alƙur'anin Allah, manzan Allah bai yi control ɗinka ba, ba ka yarda da maganar shi ba, ya ce kamar ƙabilanci, kuma kai da ƙabilanci ne za ka control ɗin al'umma? Wannan yaudara ce, wallahi yaudara ce. Mu yi taka tsantsan, mu san abin da muke ciki. Mun haɗin wannan maganar ba don mu ɓata kowa rai ba, walakin don mu dulla al'umma mu akan alkhairi, mu kuma hazar da al'umma mu akan sharrin da yake taryota. Kafa ƙungiya ta ƙabilanci a cikin ƙasar Nijar sharri ce, la khaira fiha min awwaliha ila akhiriha, la min qaribin wala min ba'id. Ba za ta taɓa zama alkhairi ba. Ko mu gyara ko mu aikata, wannan kuma ruwan mu ya rage. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kowa tashi ta fice shi, amma ainihin gaskiya wannan ita ce gaskiya. Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minun. Bakin magana kenan, yan uwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.